ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine 28 aka yake ga watan 10 shekara 2016 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Allah mai girma da ɗaukaka ya amince mana wato mu ɗora ci gaba da karatun da muka yi alkawari za mu ci gaba da yin sa a yau, shine wato wa'azinmu na mu koma tsangaya. Idan ba a manta ba, mun yi alkawari a jiya cewa jiya mun yi na ɗaya, yau za mu yi na biyu, kuma karatu ne guda 10 jere da juna, wanda in daddatsawa za a yi karatu ne yana iya kai 1000 ana yin shi. To amma sai muka ce za mu takaita a yi shi kashi 10, sauran bayani kuma sai ka koma tsangaya. Dama taken karatun mu koma tsangaya, kuma manufar wannan karatu ita ce jawo hankalin al'umma zuwa ga mu'ujizoji na Alƙur'ani, kuma cewa ilimin Alƙur'ani ba a gama shi. Bai yiwa don ka rubuta Ƙur'ani ɗaya ko biyu ka dawo ka ce shikenan ka gama karatu. Shi Alƙur'ani Allah ya gaya mana wa fauqa kulli zi ilmin alimun. Duk ilimin mai ilimi to akwai wanda ya fi shi ilimi, hatta yantahi ilallahi ta'ala, har shi ilimi ya tuƙe zuwa wurin Allah Maɗaukakin Sarki. To a jiya muka ce mun fara jimla, wato kowane baki a faɗi harafin da adadin shi, cewa duk wata kalma da aka gani cikin Alkur'ani to mu ga kalmai guda nawa ce, iri irin ta nawa ce cikin Ƙur'ani. To yau ma a nan za mu ɗora, za mu taƙaita shi, shi mu yi kamar kashi biyu, tunda an yi jiya, yau ma shi za mu yi zalla. Sannan kuma mu ci gaba da magana kamme da camme. Me ake nufi kamme? Shine rababben karatu, camme kuma wanda yake haɗaɗɗe. Mu koma labarin baƙin alifi da kuma alif ja da sauran karatun tuna, wanda ya za ka yi ka rubuta Alkur'ani a matsayinka na ɗalibi, daga nan har zuwa yadda ake karya takarda a rubuta Alkur'ani, za mu gaya ma dalla dalla da ikon Allah. Abin da ya rage ma kawai ka je ka jera tilawai, da tilawar ta haɗu to an gama baka logogi a nan, tilawa kawai ta rage ma. A za mu tashi wato magana akan musamman. Duk karatu da kaji ya ce musamman, za ka ji ila ajalin musamman. To da kaji musamman, adadinsu cikin Alkur'ani 21 ne, su ne akin. Akwai sayyi'atikum, sayyi'atikum cikin Ƙur'ani bajin ne guda biyar. Akwai sayyi'atihim, bahun ne shi kuma guda bakwai. Akwai sayyi'ati yahun guda 15, sayyi'ati wanda bai yi ma'arifa ba. Akwai as-sayyi'atu, su kuma waɗanda suka yi ma'arifa suka yi ruhu'a, bajin ne guda biyar. Sannan idan mun ƙare, in mun gama wannan karatu na yau, akwai fili na tambayoyi. Dama kamar yadda muka ce, a kowace rana za mu riƙa buɗe fili na tambayoyi. Duk wata tambaya da take da alaƙa da addini, to kana iya zuwa ka yi ta bayan an ƙare wannan wato lakca karatu kenan. Sannan akwai hudan. Kasan farkon izifin Bakara, in ka ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi, sai ka ce mi? Hudan lil muttaqin. Menene hudan? Adadin shi cikin Qur'ani mahin ne guda 48. Akwai sayahdini, inni zahibun ila rabbi, ya ce ni sayahdini. In ka fara wato kula walau ji'tukum bi ahadin mimma wajadtum alayhi aba'akum, kana farawa zaka ji ya ce sayahdini, sayahdini. Wanda ya ce sayahdini ajin ne guda huɗu, ya hata duna bahin guda 10, ta duna baddin guda shida, suduri kum ajin guda huɗu. In aka ce sudu, wanda ya ce suduri kum, ya ce suduri amma ya ce kum, shine huɗu. Akwai kuma suduri him, Shi kuma bajjin ne guda biyar. Akwai wanda ya ruwa shi kuma ya ce suduruhum, ajin guda huɗu. Akwai sudura wanda ya wasali sama, sudurahum guda ɗaya ne. As-sadiquna shidda cikin Qur'ani, as-sadiqina mabahin guda 50. Akwai yanzuruna baɗin guda 11, yantaziruna guda ɗaya, yunzaruna shida, alkazibina 10, yal'abuna biyar, yufakuna shidda, tufakuna huɗu, alma'abi ɗaya, ma'aban biyu, ma'abin bajin guda biyar, baharin guda ɗaya, kaji ana tafi baharin lujji ko sai albahari kazin 27, albaharu baƙin guda uku, albaharani guda ɗaya, albaharaini guda huɗu, abuhurin kaji an ce min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidar kalimatullahi guda ɗaya ne, min bahiratin ɗaya, albabilu da ya ruhu'a guda huɗu, albabila da ya wasali sama shi ma guda huɗu, almubdiluna guda biyar, husnan guda 13, hasanan guda 13 shi ma, hasanatun guda tara, hasanatan bahun guda bakwai, azzalimu da ya yanka ya yi ruhu'a ɗaya, farda guda ɗaya, azzalimi wanda ya wasali ƙasa guda ɗaya. Akwai zalimuna shida, lazalimuna ɗaya, zalimina tara, tash'uruna huɗu, yash'uruna 21. Haza, haza, haza cikin Ƙur'ani fanabin haza, haza, haza cikin Ƙur'ani fanabin 132. Kun takwas fayakunu tara. To ya aka ya zama kun takwas ce? Ai tunda dai kun fayakunu ce, ya kamata ya zama kun takwas, ita ma fayakunu ya zama adadi dai. Sai aka ce a'a, kun takwas ce, fayakunu tara. To ya aka yi? Akwai wanda shi ba kun ya ce ba, shaye fayakunu ɗa'iran bi iznillahi, shi yasa ya zarta kun fayakunu yawa. Shi kuma kun fayakunun akwai wanda ya ce wa iza qade amran guda ɗaya ne, yana nan gindin Bakara, wa iza qade amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Akwai kuma wanda ya ce fa iza qade amran, shi ma shi kadai ne, shi kuma yana cikin waya qaumi maliya, cikin rubin qulun hitu. Akwai kuma wanda ya ce iza qade amran kawai, wanda ya ce iza qade amran su kuma su biyu ne, shi bai ce wa iza ba, bai ce fa iza ba, an dai gama ma kawai, saura a koma tsangaya. Ina fata an fahimta. Daga nan sai ka hada da su inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu, ka je wa qala Allah nan ma ka ɗauki guda ɗaya. Kun dai takwas ne, fayakunu tara. Dalilin kuma da yasa suka fi yawa saboda fayakunu qa'iran bi iznillahi. Ina fata an fahimta. To banda haza da aka ce fanabin 132, to ai akwai hazan da ya waƙafi, shi zalla mai waƙafi ya bayin ne guda 20. In an hada da mai waƙafi da mara waƙafi su ne suka zama fanabin ɗin 132. Sai mushrikuna shida, mushrikina lazzin 37, yushrikuna yabayin guda 20, amma akwai guda biyu waɗanda suka yi kuri. Tushrikuna bahun guda bakwai, tushriku da ya tare da alifi guda uku. Alkhulda wa ma ja'alna li basharin min qablika alkhulda ɗaya ne wanda ya ce alkhulda ɗin nan. Akwai kuma khalidun, irin a ce kaman huwa khalidun fil nar, guda ɗaya ne cikin Qur'ani. Min dunillahi a'in 71, min dunillahi da waqafi yahun guda 15. Khalidan, khalidan, banda khalidun da muka ce ɗazu, khalidan wanda ya wasali biyu sama guda uku ne. Khalidina maddin 44. Khalidaini je ka kadasani wanda ya ce khalidaini fakana aqibatahuma annahuma fin nar, ya ce ni khalidaini guda ɗaya ne. Khaliduna kaddin 24. Wa kulu wanda ya sa ya ce wa kulu bajin ne guda biyar. Fakulu wanda ya fa guda bakwai. Fakula ɗaya, wa kula ɗaya, fa akala ɗaya. Muminaini ɗaya. As-samadu, as-samadu ɗaya ne cikin Qur'ani. Je ka qul huwallahu, qul huwallahu ahad, sai ya ce ni Allahu samadu, as-samadu guda ɗaya ne. Sawami'u ɗaya, alwarisi ɗaya, alwarisuna uku, alwarisina shi ma uku, Asahabu wanda ya ce asahabu, kaji kana cewa ulaika asahabun nar, to shi asahabu din mahin ne cikin Qur'ani 48. Sai asahabi wanda ya wasali ƙasa 13, asahaba da ya wasali sama 10. Alhaƙi mahin cikin Qur'ani 44, alhaƙa da ya wasali sama kaddin 24, a haƙu 10. Kaji ana cewa a taka shaunahum, ya ce ni wallahu a haƙu. To shi a haƙu, a haƙu ɗin 10 ne cikin Ƙur'ani. Sai ibtiga'a guda 11. Kaji ana cewa wa ma adareka, wa ma adareka, wa ma adareka, guda 13 ne cikin Ƙur'ani. Yajin sabilan kaɗin 29, sabilillahi bayyun 100 daidai, yas'alunaka tara, wa yas'alunaka shida. Sai alkitabu wanda ya rubuwa ka faro su tun daga alif lam mim zalikal kitabu. To shi kitabu din takwas ne. Ga sunan wa bi alkitabu, kai ta nema dai, ga sunan cikin Alqur'ani. Sai alkitabi wanda ya wasali ƙasa, shi kuma fawin ne 86. Alkitaba ayyun 80 daidai. A alama biyu, mushfiquna biyar, mushfiqina uku, fazannu ɗaya, wa zannu bakwai, sagiruna biyu, sagiran in aka ce sagiran shi ma biyu. Sai fa asbaha biyar, alkhaliduna, kashe nan wayan nan, alkhaliduna ɗaya, al'alamina saihin cikin Ƙur'ani, alamina, alamina mina ne saihin sadi ya ɗauki 60, ya ta ɗauki 10, hasaɓe ya ɗauki takwas, haɗa su 78. Alamina akwai waɗanda suka yi kuri, akwai waɗanda suka yi kumsa. In an haɗa ne duka, wanda suka yi kuri ya ne guda 11, wanda suka yi kumsa kuma Bazoum ne guda tara, kuma ba ko ɗaya a Bakara, duk suna nasu masu kumsa. Ina fata an fahimta. Sai al'alimuna guda ɗaya, ka san shi, bincika an kabuce. Al'alim, sai alimi na babu ma'arifa ɗaya. Kitaban, kitaban yabbin ya ka kusa da ka matsa nan kusa da amma da kayi ƙasa nan sai ka samu guda. Sai kataba, kataba, kaji kana cewa kataba rabbukum ala nafsihi rahmata, guda biyar ne. Kutiba guda 13, satukutabu ɗaya, nasiyatin ɗaya, bin nasiyati ɗaya, binasiyati ha ɗaya, bin nawasi ɗaya, nabijat ɗaya, nabakata ne ɗaya, nabidun ɗaya, mandudin guda biyu, mandudin musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Sai ka ce ni kuma gaba, je ka izawaka, je ka izawa ko ma tsangaya dai kawai ashi na kawo. Je izawaka ka ƙara bincikawa. Sai ce ya wa ɓalhin mambud, sai ka yi idigami wa ɓalhin mambud, ko ba idigami? Kuma idigami ne bi gunna ba bi ghairi gunna ba. Sai mu ce nabarata ɗaya, nadiratun ɗaya, nabaratan ɗaya, wal mauquzatu ɗaya, wal mutaraddiyatu ɗaya, wal nadihatu ɗaya, yandiku baƙin uku, yandiquna ajin guda, ajin guda huɗu. Alif ya ɗauki ɗaya, jin ƙarami kuma ya ɗauki uku. Sai tanɗiƙuna guda biyu, an ɗaƙalallahu ɗaya, an ɗaƙa ɗaya, manɗiƙa ɗairi wa utina min kulli shay'in, shi manɗiƙa ɗin guda ɗaya ne. Sai mansuran wanda ya sadi guda ɗaya, mansuran da ya ca biyu, an situ biyu cikin Ƙur'ani guda biyu. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu gaban wa ansitu. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu. Sun kare cikin Qur'ani guda biyu ne. Fa nisfu ɗaya, annisfu ɗaya, wa nisfihi ɗaya, wa nisfahu ɗaya, yantasiruna ɗaya, tantasirani, kaji ana cewa fala tantasirani ɗaya ne, fantasir ɗaya, anni magalubun mana, fantasir ya ƙare. Wa nasahatu biyu, iza nasahu ɗaya, wa ansahu ɗaya, anan saha ɗaya, nusihi ɗaya, nasihu ɗaya, la nasihu na biyu, annasihi na uku, nasuha ɗaya, nasabun uku, nasaban ɗaya, ila nasabin ɗaya, alan nusubi ɗaya, walan sabu guda, nusibat ɗaya, Fansab ɗaya. Fa idza faragta fansab shi kaɗai ne cikin Qur'ani. Sai bin nasiyati da nasiyatin guda guda, nasibuhum ɗaya, nasibahum biyu, nasibaka ɗaya, wala tansani nasibaka min ad-dunya ɗaya ne cikin Qur'ani. Nasibun bazzin shi kuma guda tara. Annasirina ɗaya, nasirina kuma bai yi ma'arifa babban hun guda bakwai. Kafe, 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 kafe cikin Qur'ani. Kaji kana cewa wa kafe billahi shahida, wa kafe billahi alima, wa kafe billahi wakila. Kawin ne 26. Sai fa kafe ɗaya ne, je kalin lazina ahsanu, fa kafe billahi shahidan bainana wa bainakum in kunna an ibadatikum. Kaji shi guda ɗaya ne. Shi kan shi da gafili ne kuma duk da an same shi a can cikin ta ya ɗaya ne, biyu ne shi ma. Wa in kunna an dirasatihim la gafilina, da shi zaka hada su. Fa kafe billahi shahidan bainana wa bainakum in kunna an ibadatikum la gafilina, sai wancan an dirasatihim din sun zama biyu. Sai kafainaka, kafainaka ɗaya ne. Awalam yakfi, in aka ce awalam yakfi bi rabbika kenan ɗaya, bi kafin ɗaya, fa sayakfikahumullah ɗaya cikin Qur'ani. Sai alai yakfiyakumu ɗaya cikin Qur'ani. Sai awalam yakfihimu anna anzalna alaykal kitaba, ya ce mi yutla alayhi inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minuna. Je ka tujadilu guda ɗaya ne. Al-khasmi ɗaya, khasimun biyu, khasiman ɗaya, al-khisami biyu, khasatan wattaqu fitnatan mana la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan ɗaya ne cikin Qur'ani. Sai as-sakhatu fa idza ja'at ni ja'at as-sakha ɗaya cikin Qur'ani. Takhasumu ɗaya ne, khasmani biyu, khasasatun ɗaya, iktasamu fi rabbihim guda ɗaya. Sai in aka ce khasimuna, bal hum qaumun mi khasimuna ɗaya ne, ya khasimuna je ka Yasin ɗaya ne. La tahtasimu ɗaya ne, je ka Qaf, qala la tahtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Sai tahtasimuna inda rabbikum mi taktasimuna mana, je ka in zaka kama fa manazalan ɗaya. Yaktasimuna ajin guda huɗu, nakalan, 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 akaluna guda guda ne. Sai kalihuna ɗaya, kalbuhum, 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 kalbuhum wa kalbuhum basidun guda huɗu ne in ka haɗe su cikin Ƙur'ani. Yakna ukum ɗaya, mukallibi na ɗaya, alkefiri na cikin Ƙur'ani bajin ne 93 sun ƙare ina inna a'ɗaina kalkausar, nan za ka samu ɗaya. Fasalli li rabbika wanhar, inna shani aka huwa nabtar, suratul kafirina sun ƙare daga nan suka ƙare. Shine bajin 93, khabi'a ɗaya, alkhabi'una ɗaya, alkhabi'ina uku, alkhabi'ina yankakken nan na ƙarƙashin warƙar hammar bi wa hamma biha ɗaya, bil khadi'a ɗaya, khadabahum ɗaya, wala tukhadibni biyu, khashiya huɗu, khashitu ɗaya, alkhabisi da ya wasali ƙasa, wala wa ajabaka kasratul mi khabisi guda ɗaya ne. Sai alkhabisu shi ma guda bajin ne guda biyar. Lil khabisina ɗaya, alkhabisatu ɗaya, wal khabisuna ɗaya, khabisatin harfai, alkhaba'isa su ma harfai, harfai shine biyu, wala raɗabin ɗaya, ruɗaban ɗaya, ru'uban ɗaya. Sai ka koma ka ce arru'uba wa qazafa fi qulubihim mi fi qulubihim ar-ru'ba, huɗu ne cikin Qur'ani. Wa ra'adun guda ɗaya, ga ya canje kan gindin Bakara, wa ra'adun wa barqun. Sai ar-ra'du wa yusabbihu ar-ra'du kenan guda ɗaya ne. Sai ar-ra'adi shine suratul ra'adi ɗaya, ra'auha ɗaya, ri'ayatiha farda, war'au guda ɗaya, ra'inan harfai, ragibuna harfai, arri'a'u farda shine guda ɗaya. Kamar yadda ya ce ƙala la ya ce ƙalata la nasqi hatta yusdira ri'a'u wa abuna shaykhun kabirun, shine arri'a'u din guda ɗaya da suka ce mu ba za mu shayar ba hatta yusdira ri'a'u. Almar'a je ka sabbi guda ɗaya ne, wa mar'aha guda ɗaya ne, wa mayyar gabu ɗaya ne, wa targabuna ɗaya ne, fargab shi ma ɗaya ne. Je ka alam na sharha, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak Allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta, ya ce ni fansab ila rabbika, ƙarshe fargab shine guda ɗaya. Aragibu ɗaya, muragaman kasiran wasa'atan shine muragaman ɗin guda ɗaya ne. Sai ragibuna harfai ragadan huɗu, in aka ce ragadan baƙin ne uku cikin Ƙur'ani. Sai yauman, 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 yauman kana mi sharruhu mustadira, yawin 16. Rizqan yawan su ɗaya da yau, in aka ce yauman aka ce rizqan, duk yawan su ɗaya cikin Ƙur'ani, kowanne yaumin ne guda 16. Tumina ɗaya, yumin na harfai, amanna lajjin, amantun 10, amanat biyar, amantu uku, ayyaman huɗu, min gafurin ɗaya, gafurin 71, gafuran 20, bihusubanin ɗaya. Alwailu wanda sai da ya alif da lam ya ce wala kumul wailu mimma tasifuna, guda ɗaya ne. Sai wa wailu wanda ya tagwaye ɗin wajen yin wailun ɗin, bai ce wailun ba, ya ce wa wailun, uku ne. Sai fawailun wanda ya fa bazin tara. Sai wailun wanda ya wau ɗaya, shi kuma guda 14. Sawa'un 12, sawa'an uku, sawa'in uku, sawa'a huɗu, sawa'i biyar, turiduna bakwai, turidu huɗu, yuriduna 16, yuridu 41, nuridu 53. Alƙur'anu wanda ya rufu'a takwas, alƙur'ana wanda ya wasali sama 28, alƙur'ani da ya wasali ƙasa ya ɗinne cikin ƙur'ani guda 19. La ƙur'anun ɗaya wa ƙur'anun ɗaya min ƙur'anin ɗaya, ƙur'anan 10. Sai Isra'ilu guda ɗaya ne cikin ƙur'ani. Isra'ila 42, masalan 20, kamasali 13, tujuzauna tara, yujuzauna biyar, yahzanuna yajjin cikin ƙur'ani 13, bimumini na shida, as-sami'ul alimu cikin ƙur'ani wanda ya ce as-sami'ul alim ya hunne guda 15. Sai sami'un alim bai yi ma'arifa ba, shi kuma takwas. Wasi'un alim, ka san a karatu zaka ji ka ce wallahu wasi'un alim, to shi wasi'un alim din bakwai ne. Bi kulli shay'in alim 16. Sai a Qur'ani in ka ji an ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir, a ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, bawun ne guda takwas. Sai wallahu ala kulli shay'in qadir, ba wanda ya ce inna Allaha ba, wallahu ala kulli shay'in qadir, da shi da inna Allaha ala kulli shay'in qadir bambancin su ɗaya ne. Wanda ya ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir shine takwas ɗin, amma wanda ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir tara. Wallahu gafurur rahim, wallahu gafurur rahim 13. Inna Allaha gafurur rahim, inna Allaha gafurur rahim shi kuma 12, su ma nan bambancin su ɗaya. Sai wallahu zul fadlil azim guda shida ne, uku Bakara, uku Nasi, an raba kowa ya ɗauki nashi. Guda uku suna 30 ɗin farko, guda uku suna 30 ta biyu. Sai wallahu la yahdil qaumal kafirina, wallahu la yahdil qaumal kafirina, ai kisasi sun kai nawa? Wallahu la yahdil qaumal kafirina biyu ne kawai. To inna Allaha la yahdil qaumal kafirina, ayi kisasi sun kai nawa? Takwas ko? To ɗaya ne. Inna Allaha la yahdil qaumal kafirin ya ce a masu takwas. Da ka kama karatun da kace ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalati wallahu ya'simuka minan nasi inna Allaha la yahdi al-qaumal kafirin. Ta kare, baka kare ganin wata. To inna Allaha la yahdi al-qaumal fasiqin, ita ma ya mata kiyasi ɗaya ce ita ma. Wanda ya ce inna Allaha la yahdi al-qaumal fasiqin humul ladzina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, ita ma ita kaɗai ce cikin Qur'ani. Inna Allaha, sai ka ji kamar suna da yawa kuwa. To sai inna Allaha la yahdi al-qaumal zalimina, ai mata kiyasi huɗu ce cikin Qur'ani, ta kilo ga ita. Azalimai da yawa. Inna azal shi fa azzalimi ne wanda ya ce azzalimina ma yayyanu ara azzalimina cikin Qur'ani Baƙin ne fa 91, wanda kuma ya ce zalimuna ya rufu a lajjin 30 ne fa, hada uku shine lajjin. Wannan iya wanda ya ce inna Allaha la yahdi alqawma zalimina shine guda huɗu cikin Qur'ani. Sai almunafiqina, almunafiqina ya bahin shi kuma guda 20. Sai almunafiquna da ya rufu a takwas. Wallahu alimun bizalimina huɗu cikin Qur'ani. Inna Allaha kana aliman hakima huɗu. Wa ma ana yaƙin 11. Fama anta yaƙin shi ma 11. Bainana 13. Wa ma huwa 10. Wa man yafa'al shida. Billazi yabbin 12. Kallazi 18. Fallazi na 10. Billati bakwai. Billazina uku. Wa zalika laihin 38. Fillazi ne kuma ba billazi irin na ɗazu ba, fillazi kawai, fillazi tara ne bazzin. A fa'anta shida, lailan biyar, as-sufaha'u biyar, fa akhraja bihi biyu ne cikin Qur'ani. Wahadahu shida, wahadahu, wahadahu, kaji ana cewa wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahadahu. To irin wahadahu din ana hadawa hada wahadahush ma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirati. In hada su dai shida ne cikin Alqur'ani. Ina fata an fahimta. Fiha kajjin cikin Qur'ani 70, 70, 70 huɗu, 40 shi ma huɗu cikin Qur'ani. To sai man fi samawati wa man fil ardi, wanda bai ce ma fi samawati ba, shi cewa yayi man fi samawati ya mirgina kuma ya ƙara cewa wa man fil ardi, man din yayi so biyu, man fi samawati wa man fil ardi huɗu ne. To sai wanda ya ce ma fi samawati wa ma fil ardi, shi kuma ba man ba, shi 20 ne da takwas. Sai man fi samawati wal ardi bai mirgina ba, da ya ce man fi samawati bai ce wa man fil ardi, kawai sai ce man fi samawati wal ardi tara ne. To sai ma fi samawati wal ardi shi ma bai mirgina ba, shi kuma ya inne 11. Faqat, faqat, faqat cikin Qur'ani layyun guda 60. Ba'suna bakwai, ba'sakum ɗaya, ba'suhu ɗaya, ba'sana huɗu, ba'suhum guda, min ba'sikum ɗaya. Nabtahil guda ɗaya cikin Qur'ani, min bahimati da ya wasali ƙasa guda ɗaya wasalin farda, bahimatu da ya rubu'a farda ɗaya, bakhi'un guda biyu, la'allaka bakhi'un nafsaka mana. Sai ka ce faɗala'a, faɗala'a harfai guda biyu, sai aɗala'a guda ɗaya, ga ta can aɗala'a al-gaiba am ittakhadha inda rahmani ahada. Sai taɗali'u guda biyu, allati taɗali wala tazalu taɗali'u biyu ne sun ƙare. Sai taɗulu'u ala qaumin mana lam naj'al lahum min duniha sitra ɗaya ne, law talata ɗaya ne. Sai ɓala at-tazawaru farda guda ɗaya, liyudli akum ɗaya, abadan, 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 har abada 28 ne cikin Ƙur'ani. Wa abihi ɗaya, li abihi tara, akhihi 15, wa abihi ɗaya, akharina 17, lakharina 10, akhi bakwai, akhika ɗaya, ja'alu 11, ja'alahum uku, ja'alaha biyu, jamilan huɗu, jamilun biyu, fa'iza fazzin ce cikin Ƙur'ani. Wanda ya ce fa'iza bai ce wa'iza ba, fazzin. Fata baka 80, zaura ta baka bakwai, ta da lissahi da kanka. Baka tada ba har yanzu. 87. Sai wa bisa, wa bisa, wa bisa, wanda bai ce fa bisa ba, shi wa bisa ya ce guda 15 ne cikin Ƙur'ani. Sai fa bisa wanda shi kuma ba wai ba fa yayi, shi kuma bakwai. Sai wanda ya jona ya hada da lam ya ce falabisa, ga ya can in ka leƙa Suratul Nahali, falabisa maswal mutakabbirina, shi kuma shi kaɗai ne cikin Ƙur'ani. Saboda haka yan uwa, ina ganin a nan za mu taƙaita, mu dakata. Idan akwai waɗanda suke da wasu tambayoyi kuma game da abin da ya shafi addini, za mu ansa tambayoyi daga nan sai gobe, tunda abu ne da za a riƙa yin shi kullum in Allah yarda. A cikin karatu guda 10 an yi biyu, yanzu saura nawa? Ba saura ba ne to. An yi biyu, takwas na nan jirgi. Da kamar takwas ɗin aka yi, Sai a ce saura biyu, amma bai yiwa a ce shi kuma saura shi ya yawa. Saboda haka an yi biyu, takwas na nan jibge. Na? Eh, wannan kuma gaskiya ne.